To fa, ya zama dole a kama tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari saboda satar kuɗi da ya yi sama da naira miliyan 1,000. Cewar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, a yanzu yanzu ya ba da umarni akan hukumar EFCC ta kama Muhammad Buhari. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin irin abin da sabon shugaban ƙasar ya zayyana. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jiya ya haɗa gagarumin taro inda yake zayyana wa duniya kan cewa ya zama dole hukumar EFCC ta fara binciken tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari saboda ana zargin ya saci kuɗi sama da naira miliyan 1,000. A yanzu yanzu dai an fara samun rahotanni kan cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari yana shirin barin ƙasa ga baki ɗaya, yayin da rahotanni suka fara bayyana a kafafen sada zumunta kan cewa Muhammad Buhari zai bar ƙasar Najeriya kenan ba don yana so ba. Wasu kuma suke cewa jihar Kano zai bari, wasu kuma suke cewa yana nan a Daura. To dai kowa dai da irin abin da yake cewa, sai dai kuma sojoji rahotannin da suka kawo yana nuni akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin Muhammad Buhari zai yi ƙaura daga jihar Kano ya bar ƙasa Najeriya baki ɗaya, inda aka samu rahoto kan cewa ya yanke tikitin jirgi na ajiya Alhamis zai bar jihar Kano. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora.